Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 114. Ni ba zan ci ba, kuma ka buɗen ƙofa na koma ɗakina don ba zan kwana a nan ba. Ƙafarsa ɗaya dogare da gadon ɗaya a ƙasa ya kamo haɓata yana mai rankwafowa kaina. Cikin wani ɗan iskan salo idanuwansa sarƙe da nawa a saman lips ya furta, "Gara ma ki ci, don rashin cin ba zai hana na nemi haƙƙina ba. Ɗaki kuma na ɗaure ki ne?" Ya ƙara maganar cikin ɗage gira. Baƙin ciki ya sa ni kai ma hannunsa wawura zan ciza. Ai babu shiri ya janye jikinsa da waro idanuwansa waje. Na ɓalla masa harara da murguɗa baki na ce da ka tsaya mana. Allah ya shirye ki, ya faɗa yana tura hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Baki na tura da jawo abincin na hau ci. Ban sake kula shi ba. Ina ji na na yi dam na sauka na yo brush. Gadon na haye ne kwanciyata ban kula shi ba. Shi ma bai ce min komai ba. Yana zaune yana kallo na kawai. Cikin barci na ji sa a gefena. Ya saka ni a jikinsa. Sai kawai na sake shigewa ni ma. Da safe kuma ba kunya na ɗora da fushina. Na ma bar masa ɗakinsa. Sai a sashen Ummi muka haɗu wajen breakfast. Shirye-shiryen biki sun kankama sosai. Muna shirin wucewa Kano saboda Ummi ta ce gara kawai mu je can ɗin a yi komai, tunda mu ɗin duk anguna ne. Hakan ya min daɗi sosai, don har gyaran jiki nake son mu yi. Anty Zakiyya ta gama shirya mana komai. Har yanzu ni da mutumina dai ana 'yar share juna. Sai dai shi fa hakan ba ya hana shi zuwa ya sha bidirinsa a jikina. Duk kukan da zan masa kuma ba zai kula ni ba. Ran da su Ummi za su wuce Kano sai ya nuna wai su yi gaba ni daga baya za mu taho tare da shi. Ai ko na sanya kuka sosai. Hararsa Ummi ta yi amma ya fizge abinsa ya ƙi cewa komai. Daga ƙarshe ma ya tashi ya fita a falon. Dama muna a babban falo ne mu duka. Zan ɗaga hankalina Ummi ta ce kar ma na damu kaina na bar ta da shi. Ban san yadda suka ƙare ba washegari muka wuce da su Ummi. Mun isa Kano cikin aminci. Ba mu wani zauna ba muka hau gyaran jikinmu. Don nan ƙanwar mijin Anty Zakiyya ta zo ta same mu. Ta kuma zuba mana wani shegen lalle da ya amsa suna lalle. Tamkar ka cinye sa saboda kyau. Da dare sai ga su Fahad da ɗinkunanmu. Na yi mamaki sosai. Don ni ban ma san an kai ba. Ashe wannan aikin Ummi ne. A ranar da yamma dole na je can gidan Abba ni da Anty Falak. Can ma dai shirye-shirye sun kankama. Don su Gwaggo Gudidi na gidan ita da Anty Halima ke komai. Wai Mom ta ƙi shiga ta ce tun farko ai ba a so a ganta a ciki ba, tunda ba a saka ta ba. Ko bi ta kanta ban yi ba ma ni kam yau don al'amarin nata ya fara ba ni takaici. Muka zube musu kuɗaɗe masu yawa ni da Falak domin amfani. Haka ma Abba mun ba shi isassun kuɗin da zai yi hidima. Sai ya kama hawaye yana sanya mana albarka. Ba mu baro gidan ba sai da muka tabbatar duk wata ɓaraka mun toshe kayarmu. Duk da Yaya Awwab ya ce zai ɗauki nauyin komai. Mu ma yana da kyau dai a ga zabuwa da zanenta kawai. Yaya Musaddiƙ ma dai komai normal. Don shi ne ma ya dawo da mu gidan tare da TJ. Ya gaida su Ummi da yi musu barka da zuwa. Gefe Ummi ta ja shi da Mama Balki da Baba suka tattauna abin da ba mu sani ba. Ko faɗan aure aka masa kuma oho mu dai an ware mu. Ummi ta kawo akwati guda ƙatoto na ɗinkunan bikin da ta yi musu komai iri ɗaya. Sai kalan kowa da wacce yake so shi da Fahad na cin amarci. Ji ne gaba ɗaya mutanen nan na ma rasa me zan ce da su a rayuwa. Washegari gida ya fara amsar baƙi, wasu a ɓangaren dangin Kemashi suka iso, sai dangin su Mama Balki da suka nuna kara. Allah sarki Ummi, duk da ita ma na san tana son ta ga a irin wannan ranar a nuna wasu tawaga matsayin nata dangin na uwa da uba, amma ba za ka taɓa ganin damuwar hakan a fuskarta ba. Ta rungume duk wanda ya zo a matsayin nata na jini. Can ma su Hafiz sun sanar min 'yan Gwarzo na can cike da gidan Abba. A daren ranar su Yaya Awwab ma suka iso. Kasancewar isowar dare suka yi ni har na ma yi barci. Sai da asuba na gan shi. Idanu na zuba masa ya wani ɗage gira irin na kallon fa. Baki na taɓe da faɗin, Meye ma abin kallo a nan mutum duk tsufa ya taso masa. Hannu ya kai zai cafko ni na fice da ɗan gudu ina masa gwalo. Ya jinjina kai alamar zan kama ki ɗin nan. Ban sake zuwa inda yake ba don mun zama busy. A ranar muka kai lefen Bahijja. Daga can muka wuce gidan Abba kuma za mu kai na Yaya Musaddiƙ. Tare da iyayenmu da ke jira don tun jiya da dare akwatinsa na gidan Abban. Mun samu cakwakiya a gidan. Ashe kawo wannan kaya ya birkice Mom na ta tsiya har da su gori. Abu kamar wasa har Abba ya mare ta. Kaɗan ya rage a yi ɗanyen aiki ya sake ta. Gwaggo dai ta dakatar da shi Allah ya taƙaita. Shi ne ta shige ɗaki ta rufe kanta. Ba ta buɗe ba sai da Ummanta ta zo. Sai kuma suka ga an kawo likita alamar dai akwai damuwa. Amma ba a ce musu komai ba. Oho, mu ma dai ba mu matsa wa kanmu sai mun sani ba muka tafi kai lefe. Tarba muka samu a can ma ta girmamawa. Yayin da gidan su Ruƙayya ya rikice da ganin lefen nan kamar yadda dangin Bahijja suka yi murna. To da yake su sun fi su ƙarfi. Ita ma kuma Ruƙayya irin rayuwar mu ta a hannun kishiyar uwa. Sai abin nata ya fi ɗaukakuwa. Don can ɗin ma wata dirama ɗin muka gani, da ta fi ta Mom. Matar baban Ruƙayya har da su suma, sai da aka yayyafa mata ruwa. Kai jama'a, kowane gida dai akwai irin waɗannan ashe. Allah ya kyauta, ya tsarkake mana zukatanmu. Haka dai muka baro su a kan sai yamma kuma an haɗu wajen kamu don ranar za a yi a hol ɗin da Ummi ta kama. Kasancewar dai komai za a yi sa a tare ne domin sauƙaƙa ma juna kai kawon.
Muna dawowa gida babu zama, shirin kamu aka fara. Ni da Anty Falak muka koma can gidan. Mun dai zama busy body abin tausayi. A can ɗin ma ba zaman muka yi ba. Shirin tafiya kamun da ɗan abin da ba za a rasa ba muka yi, kafin cikar lokaci. Ba mu sami su Yaya Awwab a gidan ba, ni sai hakan ma ya min daɗi. Don in yana nan wani abin zai iya cewa ba zan yi na wahalar masa da yarinya ba. Sai da muka kammala shiri ne ina zaune a ɗaki ina shan cornflakes ya shigo. Daga ni har bowl ɗin da na haɗa cornflakes ɗin yake kallo. Ni dai na masa sannu kawai na ci gaba da shan kayana. Don har yanzu ba a wani shirya ba gaba ɗaya. Kamar zai share ni shi ma sai kuma dai ya magantu. A daƙilen nan nasa ya ce, "Babu abinci a gidan ne?" "Akwai mana. Shi ne kike shan wannan shiriritan bayan kin san ba ke kaɗai ba ce? Zama da yunwa ko? Ai ko za ki natsu waje ɗaya don dama wannan kai-kawon ya fara isata. Gaba ɗaya kun maida kanku daga nan zuwa nan kamar kun manta ma akwai aure a saman kanku. Jiba fita za ki yi, amma kin zauna har ana miki wani banzan kwalliya a fuska. Irin ma kin maida ni shashashan nan da ban san ciwon kaina ba. Kowane banza idonsa a kan matata." Gaba ɗaya na zuba masa ido kawai don ya rikice sai masifa yake yi. Fahimtar neman dalilin da zai sa ya hana ni fitar nan yake ya sa yau ni na sauke tawa zuciyar. Don kishi tsababa a kan fuskar bawan Allah, zai hau min bori. Haka dai ya ci ya tsire ni dai na daure don in Allah ya yarda ba zai samu sanadin hana ni rawar gaban hantsi ba. Ina ganin ya shiga bathroom sunsun na kwashi abubuwana na gudu wajen su Ummi. Ban ko sake yarda mun haɗu ba har muka tafi. Sai a hanya na ga ran Anty Falak a ɓace. Ita ma nake tambayar ta lafiya? Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Hayat mana. Su duk yawon da suke kana jurewa amma yau kishi ya rufe masa ido. Sai jaraba yake min wai don me zan yi kwalliya haka alhalin fita za mu yi. Na masa bayanin wajen nan babu maza, duk mata ne fa, hatta da masu bidiyo mata ne. Amma sam ya ƙi fahimtata. Daga ƙarshe ma wai wallahi na dame sa da tsari na bar ganin bikin yayyena ne sai ya hana ya ga abin da za a yi. Shi ne kawai na masa shiru, ni dai Allah ya taimaka kika zo kika kira ni na samu na fito. Rasa ma me zan ce na yi, don al'amarin nasu sai na ga kamar wani haɗin baki. Shi wancan da ban ma gudu ba ban san a wace matsaya nake ba yanzu. A hakan ma na san yana can fam. Allah ya sa kada ya fanshe a gobe wajen walima da kuma dina. Da sai an je Lagos za a yi ta ita. Haƙuri kawai na bata na ja bakina na yi shiru.
Wajen kamu ya matuƙar ƙayatuwa, ya kuma tara mutane fiye da zaton mai zato, don ta kowanne ɓangare amare da angunan 'yan dangi ne. Babu wani hayaniya, masu kiɗan ƙwarya ne aka ɗauko, sai mawaƙiyar nan Khairat da ta yi ma amare da angunansu waƙar aure. Mu fa mu ne amarori, ta kowane ɓangare akwai mu. Shigowar amare hannayensu riƙe da juna cikin shiga iri ɗaya, komai ya sake kankama. Bayan an kai su har masaukinsu aka buɗe taro da addu'a, kafin a fara abin da ya tara mutane, don so ake kafin magariba dai insha Allahu a kammala, kada a tauye haƙƙin kowa. Ko maƙiyi ya ga wannan kamu ya san ya matuƙar ƙayatarwa. Alheri TV sun nuna komai live, sai wasu gidan TV da aka gayyato daban, sai kuma masu ɗauka a wayoyi, don yanzu kowa ya zama mai ɗaukar hoto da bidiyo, sai dai addu'a. Allah ya hana mu ɗauko abin da zai zame mana damuwa wata rana. Tiɓis muka koma gida, ga kaina na ciwo. Kai rainon ciki ma dai sai addu'a. Allah ya ƙara ma iyayenmu rahama da gafara. Samun Oga na gida ya sa ni jin shakkar shiga ɗakin. Sai da ya fita masallaci na lallaɓa na shiga. Kafin ya dawo har na kwanta. Ko da ya dawo kuma sai na lafe kamar mai barci. Don ni kaina na san na taro match. Washegari aka tashi da shirye-shiryen ɗaurin aure. Ta ko'ina gidajen a ɗinke suke da 'yan uwa. Duk da ina son tafiya cikin 'yan uwana haka na daure. Baƙin da ke ta shigowa daga sassa daban-daban don gayyatar ɗaurin auren nan ta zaga fiye da inda ba a zato. Auren ƙannen Mash ba wasa ba. Tun daga sallar asuba bai dawo gida ba sai kusan 12. Ina ɗakin ina shirin ya shigo. Gaishe shi na yi don da safe ba mu gaisa ba. Ciki-ciki ya amsa kamar yadda yake yi 'yan kwanakin nan. Kamar na watsar da shi sai kuma na tambaye sa na kawo masa tea? Don na san bai ci komai ba har yanzu. Idanu ya zuba min sosai yana kallo na. Ni ma kallon nasa nake yi. Sai kuma na janye ina ƙoƙarin wucewa ta. Cak na tsaya sakamakon riƙo nin da aka yi. Kafin ma na ce wani abu ya jawo ni ya zaunar saman jikinsa ya rungume. Daga ni har shi ajiyar zuciya muka saki masu ƙarfi. Cikin kunnena ya furta, "Ni na gaji da wannan faɗan haka nan." Maimakon ba shi amsa sai kawai na sakar masa kuka. Hawayen da suka cika min ido suka shiga gangaro min suna sauka saman ƙirjinsa. Murmushi ya ɗan yi da har na ji alamunsa. Sai kuma muka sake ƙanƙame juna sosai. Me yasa kike son ba mu wahala? Gaba ɗaya kin zama mafaɗaciya. To ba kai ne kake saka ni yin faɗan ba? Ka min laifi kuma ka fi ni fushi, har da rinƙa min mugunta. Ni ma ai kin min laifi. Na shigo gida ina ɗokin zuwa na ganki kawai ki wani share ni. Kina gaida wani a gabana ni kamar ba ki san da ni ba. Kin san ko zafin da na ji? Da ƙyar na danne zuciyata ban hukunta ki ba. Amma kai fa ka fara min laifin. Sai kuma ka fi ni jin haushi. Ina fama da kaina ka taso ni babu shiri zuwa wata ƙasa. Babu tarba babu kiran waya ban gan ka ba. Daga ƙarshe ma aka ce min ka wuce wata ƙasar. Irin ma ni ba na cikin tsarin ka ɗin nan. Na kira ka a waya ba ka ɗauka ba. Ba ka biyo kiran ba ka ce min ko da uzuri ne ya riƙe ka. Ka dawo kuma kana wani shashsha min ƙamshi. Allah na ji ranar kamar na baro ƙasar nan ko a ƙafa ne. Ya Rabba, yanzu dai duk rashin fahimta ne ya shiga kawai. Bayan Ummina a duniyar nan ke ce mace ta biyu mai matsayin da babu mai irinsa a gare ni Samra. Gaba ɗaya abin da kike tunani ba haka ba ne. Tsaf ya zayyane min komai da ya faru, tare da tabbatar min wayarsa lokacin a Dubai ya manta ta, tsabar hankalinsa ya tafi ga wancan uzurin. Shi ma sai da ya dawo a randa ma za mu wuce ya je ya ɗauka wayar a ofis da ya bar ta, yake ganin missed calls ɗina. Ya yi niyyar min bayani a jirgi ya ga na sake tunzura har ina ma Juliet masifa. Sosai na sake rungume sa da faɗin ka yi haƙuri. Ni kawai na ɗauka tsabar muhimmancin harkokinka ne suka fi ni. Ita kuma Allah ba na son ta. Ta ta maka wani iya yin banza. Allah wataran sai na karya mata ƙafafuwan nan kamar na sauro. Kawai sai ki karya mata ƙafafu? Yanzu ni dai tashi lokaci zai ƙure.
Idan na dawo ma ƙarasa faɗan. Ya yi maganar yana ɗauka ta camak zuwa bathroom. Da kansa ya yi min wanka, ni ma na taimaka masa ya yi. Ko da muka fito a gurguje na fara taimaka masa ya shirya. Don su Uncle Abdullahi na ta kiransa, ashe har sun iso tun ɗazun. Matuƙar kyau ya yi a cikin manyan kayan, don yau har da babbar riga. Ga gyaran fuska mai ƙayatarwa ya sha. Haka na gyara masa gashin nan na ɗaure sa sannan na saka masa hula, ta yanda ba a ganinsa. Ni kaina ban ma san lokacin da na furta masa mijina mai kyakkyawa ne. Wani silent murmushi ya yi da jan kumatuna ya kashe min ido ɗaya da faɗin, "Duk kyawuna ban kai Samra sarauniyar mata ba." Sai ka sa mata su zane ni, ta ina na zama sarauniyarsu? A fadar Muhammad Awwab mana, ya faɗa cikin soft murya da sumbatar lips ɗina. Ya kuma ɗan duƙa ya sumbaci cikina da ya fito sosai ɗan kif da shi. Hoto na masa a gurguje ya fice don kiran su Uncle Abdullahi ya ƙi daina shigowa. Yana fita ni ma na yi nawa shirin ina ta faman sakin murmushi. Na yarda kam mata da miji sai Allah. Duk iya ƙololuwar fushin da za a ɗauka da juna sai ka ga na lokaci ne. Da zarar an huce kuma an manta shi kenan. Alhamdulillahi. Bayan sallar Juma'a ɗimbin al'ummar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka shaida ɗaurin auren Yaya Musaddiƙ da amaryarsa Ruƙayya, Yaya Fahad da Bahijja. Ɗaurin aure ne da ya tara manyan mutane ƙasa da wajenta, 'yan siyasa, sarakuna, 'yan kasuwa daga ƙasashe daban-daban. Wasu ma dai suna Lagos suna jiran mu za su halarci dinner. Shugaban ƙasa da kansa ya halarci wannan aure. Ko garin Kano ya san yau ana ɗaurin auren masu hannu da manɗa. Allah sarki, fama da jiki ya fara sauƙi ya zo. Sai da za a ɗaura aure Mash ya gansa. Tunda suka haɗa ido da Mash ya ƙasa da kansa bai yarda sun sake ba. Sai Mash ɗin ne ya danne zuciyarsa ya gaishe sa da girmamawa. Bai kuma tambaye sa yaya jiki ba. Uncle Abdullahi dai shi ya yi waliccin Fahad, Kawu Lurwanu kuma na Yaya Musaddiƙ. Bayan ɗaura aure aka ɗunguma ƙaton hall ɗin da aka tanada domin ƙwarya-ƙwaryar liyafar da su Hayatu suka shirya, domin ciyar da baƙinsu abinci. An ci kuwa an sha kowa ya gode ma Allah. Yayin da mu ma a nan muke ta namu hidima. Mansur da Attahir da su ma next week nasu bikin da Dad ɗinsu sun halarci ɗaurin auren. Bayan kammala cin abinci manyan baƙi suka fara kaucewa. Na jirgi na nufar iyafot, na mota na nufar masauki. Wasu kuma Lagos ma suke wucewa tun yau ɗin, kasancewar can aka yi musu masauki. Sai bayan la'asar anguna suka shigo mana da manyan yayye. Ummi ta rungume Fahad tana hawaye. Kowa ya san na farin ciki ne. Shi ma dai hawayen yake yi. Mutane da yawa na taya su. Ko da ta sake sa, Yaya Awwab da ke tsaye kawai yana kallon su shi ma ta kamo, ta rungume, tana mai sanya musu albarka. Daga haka aka yi hotuna. Fa dai bai zo gidan ba sai su Kawu Abdullahi. Dama matarsa da Malika suna nan tun jiya. Hajiya Mamma ce dai sai yau ta zo a ɗarare. Ita ma Hajiya Mama tana nan yau kwana 2 ita da duka yaranta. Allah sarki Ummi, ta dake zuciyarta komai da ya shafi Uba su take sakowa a gaba. Tun jiya Mamma na nuƙu-nuƙu dai har ta fara ɗan warewa. Ana hotuna Ummi na maƙale da ni da Anty Falak. Babu ko kunya shi ma uban gayya ya rungume ni aka mana, har da inda yake sumbatar goshina. Hannunsa kuwa na saman cikina ko a jikinsa. Bayan kammala hotuna a nan muka ɗunguma can gidan Abba kuma, cikin namu 'yan uwan da gayyar dangi. Nan ɗin ma dai an yi hotuna na kece raini. Mom dai ta ƙi ko fitowa. Tana ma bedroom, babu wanda zai ce ya zo wajen bikin nan ya ganta, daga jiya zuwa yau. Ita dai Biba da ta ga babu sarki sai Allah, sai ta ware abinta cikin dangi. Auta kam yana nane da Yaya Musaddiƙ. Sai da aka ɗauko amarya Yaya Musaddiƙ sannan aka ɗauko ta Fahad. Gida ne mai kyau da tsari aka kai amaren su duka a nan unguwar da muke. Yaya Musaddiƙ a can sama, Fahad a nan ƙasa. Duk da ba zama za su yi ba su duka kowa ya san haka duka iyayen amaren sun ma yaransu jere gwargwadon ƙarfinsu. Babu shiri daga gidan amaren na fito a ƙafa, saboda babu wani nisa na koma gida.
Don ji nake kamar zan zube don gajiya. Ai ko ban nemi kowa ba na shige na yi wanka da.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da